Dawowa sabon shirin zauren VOA da ke gayyato masana da sauran masu sharhi don zantawa kan muhimman darussa da lamura da suka shafi rayuwar jama'a, kama daga tsaro, kiwon lafiya, tattalin arziki, ilimi da sauransu. Daga yanzu zuwa ƙarshen shekarar nan, in Allah ya yarda, za mu yi bitar wasu daga cikin shirye-shirye da muka gabatar daga watan Janairu zuwa yanzu da shekara ta 2021 ke shirin bankwana. Ku kasance da ni Madina Dauda a shirin naku. In za ku tuna, zauren ya kawo muku zama na musamman da aka yi kan yadda Najeriya ta tsinci kanta a hayaniyar zanga-zangar EndSARS. Duba da ƙoƙarin da ake yi na inganta zamantakewa tsakanin 'yan sanda da al'umman ƙasa. Ku biyo ni ku ji yadda shirin ya gudana. Barkanku da shigowa zauren VOA. A yau muna tare da manyan baƙi. Akwai ministan kula da harkokin 'yan sanda, Alhaji Muhammadu Maigari Dingyadi. Akwai kwamishinan 'yan sanda na babban birnin tarayya Abuja, Alhaji Bala Ciroma. Akwai Kanar Abdullahi Bakoji mai ritaya, ƙwararre a fannin tsaro, sai Farfesa Usman Muhammad na Jami'ar Baze da ke nan birnin tarayya Abuja. Maudu'inmu na yau shine ta yaya Najeriya ta tsinci kanta a hayaniyar zanga-zangar EndSARS, duba da ƙoƙarin da ake yi na inganta zamantakewa tsakanin 'yan sanda da al'umman ƙasa. Yanzu zan miƙa ku ga babbar editar sashen Hausa na Muryar Amurka, Grace Alheri Abdu, wacce ta jagoranci shirin a lokacin da ta zo gida Najeriya kwanakin baya.
Muna godiya ƙwarai da gaske a mai girma minista da kwamishinan 'yan sanda, muna muku godiya ƙwarai da gaske domin amsa gayyata mu da kuma kasancewa wannan wuri kan kari. Za mu fara da kai, mai girma minista, akan wannan batu da muke yi. Yi mana shimfiɗa game da yadda Najeriya ta samu kanta a wannan hali, kuma ya kake gani za a samu gyara.
Assalamu alaikum jama'a da suke abokan zamana a wannan zaure da sauran 'yan uwana jama'a maza da mata masu saurare na a ko'ina cikin wannan farfajiyar duniya tamu. Ina farin cikin shiga cikin wannan zaure a yau, kuma muna godiya ga VOA da ta ba mu dama domin mu zo mu halarci wannan dandalin zama da ake yi. Kamar dai da aka sani, wannan ƙasa tamu Najeriya ta shigo cikin wani yanayi na ban tausayi na irin hayaniyar da aka samu sanadiyar EndSARS protest da aka yi wata ɗaya ko wata ɗaya da rabi da suka wuce. An samu kone-kone da kashe-kashe da hasarori daban-daban a wannan ƙasa, musamman a jihar Lagos da sauran jihohinmu na kudancin Najeriya. Ko shakka babu, waɗannan abubuwan sun ba da darussa da dama ga masu sharha na yau da kullum da kuma ita kanta gwamnati. A halin da ake ciki dai yanzu, muna nan muna kasafin lissafin abubuwan da suka salwanta a sanadiyar waɗannan kone-kone da aka yi. Kuma mutane da dama ba su sani ba, waɗannan bukatoci da waɗannan matasa suka zo da su sun zo ne da wata manufa kyakkyawa, kuma sun zara su bisa doka da tsari. To amma abin bakin ciki, sai wasu marasa kishin wannan ƙasa suka shigo suka ɗauke wannan manufar tasu suka maishe ta wani abu daban. Amma duk da haka nan, da yake shi mai girma shugaban ƙasa, Allah cikin ikonsa ya yi masa farar zuciya, ya masa farar anniya, ya karɓi waɗannan bukatun na waɗannan matasan guda biyar da suka nema, kuma kai tsaye aka zo aka fara ɗaukan matakai na biyan waɗannan bukatun. Abinda mutane da dama ba su sani ba shine mai girma shugaban ƙasa ya fara waɗannan tsare-tsare na canjin zamantakewa da kuma ayyukan 'yan sanda tun kafin wannan tarzomar da aka fara. Misali, ya fito da tsarin Police Trust Fund, asusun na musamman na 'yan sanda wanda aka sa hannu a 2019. Kuma wannan dokar ta fito da tsare-tsare na kyautata ayyukan 'yan sanda, na samun kuɗi na musamman domin a kyautata ayyuka na 'yan sanda. Haka kuma ba daɗewa ba kafin wannan hayaniyar ta shigo, mai girma shugaban ƙasa ya sa wata doka hannu ta gyaran dokar 'yan sanda wadda ta ƙara kyautata tsari na ayyukan 'yan sanda. To da aka ji wannan, aka ce to ai wannan ya zo daidai tunanin gwamnati, kuma shi yasa ba a ɗauki wani lokaci ba aka ci gaba da ayyana waɗannan buƙatu na wannan matasa domin a ga cewa an biya buƙatunsu. A halin da muke ciki yanzu, ana nan ana ƙoƙarin ganin cewa an kyautata tsari, an canza tsari na 'yan sanda domin ayyukan da suke gudanarwa a cikin ƙasar nan su inganta kuma su yi daidai da buƙatun 'yan Najeriya.